Mita 94.7 Guarantee Radio, hasken al'umma. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barka da safiya, sannunmu da ƙara kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin labarin wasanni. Shirin labarin wasanni da yake kawo muku batutuwa da dama da suka shafi al'amuran wasanni, kama daga matakin gida jihar Kano, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, sai mu tsallaka zuwa mataki na nahiyar Turai. A cikin shirin na wannan rana Alhamis kenan, 29 ga watan Agustan shekarar 2024, za mu fara ne da fage na gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta masu buƙata ta musamman, wadda a yammacin jiya a birnin Paris aka buɗe ta. Tawagogin Najeriya tuni su ma dai sun dira a birnin Paris domin ci gaba da wakiltar Najeriya, biyo bayan shafa kwanaki 10 da suka yi a ƙasar Jamus domin dai wasannin share fage da kuma ɗaukan horo a matakai daban-daban. Yayin da wato tawagogi guda huɗu ne a matakin Najeriya za su wakilci ƙasar nan, wanda dai a jiya aka buɗe gasar. Sannan za mu tsallaka fage na wasan damben boxing ajin masu nauyi da kuma ajin matsakaita nauyi, inda masu shirya gasar wasan da za a yi tsakanin ɗan wasa Anthony Joshua da kuma Mr. Daniel Dubois suka buƙaci a ƙara faɗaɗa filin wasa na Wembley da ke birnin London ɗin ƙasar Ingila, domin dai samarwa da magoya bayan da za su kalli wasan kai tsaye cikakkiyar dama, kamar yadda suka shirya musamman a ƙasar Saudiya shekarar 2022. Idan kuwa muka dawo matakin wasan ƙwallon ƙafa, za mu fara ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba, inda ta ƙara gabatar da 'yan wasanni guda 13, musamman yadda ta sabunta rijistar wasu da kuma ƙara ɗaukan wasu, duka dai domin ci gaba da tunkarar gasar zakaru ta nahiyar Afirka mai daraja ta biyu ta shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Idan kuwa muka shiga matakin ƙasa, babban aikin mai horar da tawagar Super Eagles Sabo shine samun tikitin fafatawa a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekarar 2025 da ƙasar Morocco za ta karɓi bakonci. Haka zalika, akwai wani babban ƙalubale ɗin na samarwa Najeriya tikitin fafatawa a gasar cin kofin duniya a shekarar 2026, wanda rukunin ƙasashe guda uku, Amurka, Kanada, Mexico, suka haɗa gwiwa za su karɓi bakonci. Idan kuwa muka tsallaka mataki na nahiyar Turai, za mu fara ne da ƙasar Ingila, musamman gasar cin kofin ƙalubale ta ƙasar Ingila, Carabao. A jiya akwai wasanni da dama da aka fafata, za mu kawo jerin sakamakon wasannin har ma da yadda aka watsa jadawali wasa zagaye na kusan 32. Idan kuwa muka shiga gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, har ila yau wasa ne mako na uku ake ci gaba da fafatawa, biyo bayan wasanni guda biyu da aka yi a daren jiya. A wannan rana ma akwai wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Las Palmas, wanda muka yi dogon bincike muka gano tun yaushe ne ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid rabon da ta yi rashin nasara a hannun waccan ƙungiya. Za mu je ga fage na zawarcin 'yan wasanni, wanda tuni hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal suka sai da wani mai tsaron bayansu a ƙasar Ingila. Kowanne mai tsaron raga ne da kuma wacce ƙungiya ya koma? Idan masu sauraro suka biyo mu sannu a hankali, muna da cikakken labarin. Yayin da hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Chelsea suka tura ta yi a hukumance ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli domin ɗaukan ɗan wasan Najeriya Victor Osimhen, duk da yake har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal da ke ƙasar Saudiya ita ma dai ta yi wani babban tayi akan wancan ɗan wasan, duk da ikirarin da ya yi a baya. Yayin da ɗan wasan gaba da asalin ƙasar Ingila mai kimanin shekaru 24 Jadon Sancho na shirin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus daga Manchester United, a daidai lokacin da wato Liverpool ta ɗauki ɗan wasa Federico Chiesa, wanda mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ɗin ya ce baya sha'awar aiki da shi. Waɗannan da ma wasu labaran za su zo muku a cikin shirin tare da ni, Ashiru Rabi'u Gidan Tudu. Gefe guda muna tare da Maryam Jamil Baba, wanda za ta dafa a mataki na fashin baƙi game da sharhi. Maryam, ai sallama da masu sauraro har ma da kallon mu kai tsaye.
To masu kallon mu, masu sauraro, Malam Ashiru, barkanmu da wayewar garin yau.
To Maryam, mu fara da wannan labari da yake cewa bayan wato tawagogin Najeriya guda huɗu sun sauka a birnin Paris ɗin ƙasar Faransa domin dai jagorantar gasar masu buƙata ta musamman ta shekarar 2024, bayan dai an kammala cikakkiyar gasar ta Olympic a wannan shekarar da muke ciki. To a jiya an gudanar da bikin buɗe wannan gasa, wanda a karan farko aka buɗe gasar ba a filin wasa ba. Kwanaki 11 za a shafe ana wasannin a gasar Para Olympic ɗin, wanda ana sa ran 'yan wasanni aƙalla 4,400 daga ƙasashe mabambanta da kuma yankuna 168 za su fafata don lashe mabambantan kyaututtuka, inda ake sa ran aƙalla 'yan kallo 30,000 za su halarci kowanne wasa, wanda an sai mafi yawan tikitin kallon wasan kai tsaye Yayin da yanzu tikiti bai fiye wato 50,000 ne suka rage a siye wancan ragowar tikitin na kallon wasa kai tsaye ba, yayin da 'yan wasannin Najeriya, ko in ce tawagogin Najeriya guda huɗu ne za su wakilci ƙasar nan, da suka haɗar da gasar ƙwallon teburi ta masu buƙata ta musamman da kuma ɗaga nauyi, har ma da wasan guje-guje da tsalle-tsalle da wasan badminton, su ne za su wakilci Najeriya. Sun shafe kwanaki 10 a ƙasar Jamus, amma dai sun dira a birnin Paris, kuma a jiya aka buɗe gasar. Shin ya kike ganin shirye-shiryen Najeriya biyo bayan kammala gasar Olympic ɗin da Najeriya ta dawo gida ba tare da ta lashe wata sarƙar yabo ko guda ɗaya ba?
Wato Malam Ashiru, idan muka duba yadda yanayin tawagar Najeriya ke tafiya, tun a baya na faɗa kafin a kai ga tafiya birnin Paris domin buɗe wannan gasa, lokacin da tafi ƙasar Jamus, na faɗa cewar ƙalubale ne babba a kansu, domin su ne yanzu idan Najeriya a wannan gasa ta faru a Olympic. A gasar Olympic mun yi rashin nasara wajen ganin cewa ba mu samu wata kyauta ko da guda ɗaya ba wadda aka kawo wa Najeriya. Kaga kenan duka hankalin Najeriya yanzu su ne babban jakadan da za su ba mu gudunmawar da muke buƙata, kuma hakan ba za ta samu ba sai su kansu hukumomin da ke da alhakin abin a tarayyar Najeriya an duba an waiwayi baya, me yasa a gasar Olympic din muka gaza samun koda kyauta guda ɗaya, menene ya haifar da haka? To sai an fito an zauna an zakulo da abubuwan da yau kana wanda ya kamata a ce an sabunta ko kuma an gyara ko kuma an yi kwaskwarima wajen ganin cewa a wannan gasar da za mu tunkara duk wani sauye-sauye a gani a ƙasa wajen ganin cewa an samu nasara, wato mun samu nasara. Idan har muka gaza samun nasara, za mu iya cewa ba abu ba ne ba mai daɗi a ce yau Najeriya ta wakilci gasar Olympic a mataki na duniya, sannan kuma mun zo mun je fara Olympic, amma ko da tagulla mun gaza samu wa Najeriya. Wannan abun kunya ne a idon duniya, kuma ba zai daga darajar Najeriya ko a nahiyar Afirka bare a kai ga duniya. Kaga wannan babban ƙalubale ne ga su kansu 'yan wasannin, duk wani su yi mai yiwuwa wajen ganin cewa sun iya samo wa da Najeriya nasarar take buƙata, saboda ga baki ɗayan Najeriya yanzu an dogara ne akan su. Su ne za su kawo mana nasarar da ake buƙata, kuma hakan ba za ta samu ba. Na sha faɗa cewa a rinka waiwayar baya, waiwayar baya shine zai sa a samu mafita. Sannan wayannan 'yan wasan mu ne musu fatan su samu iya samun nasara wajen ganin cewa sun fitar da Najeriya kunya.
To a daidai wannan lokaci Nura Akarami Tarauni ya shigo. Malam Nura, ai sallama da masu sauraro.
To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, da fatan mun tashi lafiya.
To Malam Nura,
ka san yanayi na Allah ɗaya gari banban. Sai ga nan ana ruwa nan ba a yi.
Gaskiya ne. A to Malam Nura, ka zo ka same mu akan gabar da a jiya aka buɗe gasar fara Olympic ta masu buƙata ta musamman ta wannan shekarar, kuma tawagogin Najeriya kamar yadda muka saba kawowa a wannan gasa guda huɗu ne za su wakilci ƙasar nan, da suka haɗar da fage na wasan badminton da kuma gasar ƙwallon teburi ta masu buƙata ta musamman da ɗaga nauyi da guje-guje. Ya kake ganin kwanaki 10 da suka shafe a ƙasar Jamus suna wasannin sada zumunci da cigaba da ɗaukan horo, wanda kuma a jiya aka riga aka buɗe gasar? Aƙalla 'yan wasanni 4,400 ne za su fafata a wasanni mabambanta, yayin da ƙasashe da kuma yankuna mabambanta guda 168 su ne za su halarci waccan gasa. Shugaba Macron na ƙasar Faransa shine ya jagoranci bikin buɗe gasar. Shin ya za ka auna Najeriya a fagen wannan gasa?
To gaskiya Ashiru, an fara gasar dai gashi jiya, kuma akalla za a ce an ɗan samu kwanaki kusan sati 2, duk da bai kai sati 2 ba, ana ɗan abubuwan da ya kamata a ƙasar Jamus, wanda ko waɗancan ma kaga wasu da yawa a ƙasar Jamus ɗin suka yada sansani.
kwanaki 10
To abinda za mu ce dai tawagogin, tun da ba wasu wasanni da yawa za mu wakilta ba, wasanni ƙwaya huɗu, to akalla a ce wannan karan mu dage mu ba mara kunya. Ka gane? Tunda 'yan wasan mu ba su da yawan da za a ce an kasa ɗaukar nauyinsu, an kasa samun musu da duk abin da suke buƙata. A wasa guda huɗu ya kamata a ce tuni gwamnati ta yi wa 'yan wasan nan kasafin da ake buƙata da abubuwa. Har yanzu 'yan wasan da suka dawo daga Olympic har yanzu ma ba a ce gashi an kirawo su an zauna da su an yi abin da ya kamata ba. Kaga dadewa da gama gasar. To irin wannan kamata yanzu a ce
Nura zai ce sun je ba su samu nasara ba, a kira su a karrama su.
A dole ka'ida ne ai samun tikitin ka je ka wakilta ma wani abu ne. Yanzu ban samu ba za a ce tun kaza rabon da mu je Olympic. An je kuma an kafa tarihin da ba wata ƙasa ma da ta taɓa kafawa. Muka je zagayen dab da na ƙarshe a wancan abun. So kaga ya kamata a ce an kirawo su an zauna da su da waye. Wancan ma da muke da
suna can, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jinjina musu, shi kansa ministan wasanni Ya jinjina musu da irin ƙoƙarin.
Eh, duk wannan yabo ne, amma ka gan an gama an dawo zaka tarbe su, sannan bayan kwana 2 3 zaka zo ka zauna da su ko a fadar gwamnati yadda ake yi a ko ina. Ka gane abin da ya kamata, in kyauta ce a ɗan yi musu kyauta, ya kalla sun jajirce sun so yau Haka ne, haka ne.
Kamar yadda aka yi 'yan wasan ƙwallon ƙafa.
To su ma sai kai musu. Ta daga baya sai ka zo ka ce ka kafa kwamitin bincike da zai yi da, amma yanzu kwamitin muka fara ji, an wasan ba mu ji an ce za a yi musu wani abu ba. So wannan masu buƙata ta musamman gaskiya sai dai mu yi musu fatan alheri, amma dai ni ina ganin cewa Najeriya a waɗannan abubuwan da za mu wakilta akwai manyan ƙasashe manta a duniya wanda daɗewarsu da gogewarsu ya wuce tunanin na ƙasashen Afirka. Shi yasa kullum muke so an ban mu a baya. Ƙasa za ta ji tana wakiltar wasanni kusan guda 20, amma mu za ga wasa huɗu kawai muke iya wakilta. To fatan dai a ce yadda waɗancan suka taho, mu kuma a ce waɗannan ko da ba za a samu zinare ba, fatan zinaren muke yi, tunda masu buƙata ta musamman ɗin akalla za ko a nahiyar Afirka sukan ɗan taɓuka, sukan yi abubuwa na a zo a gani. Ita Najeriya Najeriya ce. Kowane fage dai aka ce wasa ya zo an karɓe shi a Najeriya, to zaka ga cewa in muka karɓa abin da gaske sai mun zo kuma mun fi kowa. So muna musu fatan alheri da fatan kuma za a fara gasar da kafar dama.
To da fatan za a fara gasar da kafar dama. Bari mu dawo fage na wasan damben boxing, amma dai ajin masu nauyi, Malam Nura da Maryam Jamil Baba. Biyo bayan cimma yarjejeniya da aka yi, za a fafata tsakanin ɗan wasa Anthony Joshua da kuma ɗan wasa Mr. Daniel Dubois a ranar 21 ga watan da za mu shiga na Satumba a filin wasa na Wembley da ke birnin London ɗin ƙasar Ingila. To hukumomin da suke shirya wasannin damben boxing musamman a ƙasar Saudiya sun yi kira da hukumomin da suke shirya wasanni musamman a ƙasar Ingila da su ƙara faɗaɗa filin wasan damben boxing da yake cikin filin wasa na Wembley domin dai ƙara ba wa magoya baya damar kallon wasan kai tsaye, musamman yadda za a yi tururuwa domin kallar waɗancan 'yan wasanni, inda suka ba da misali a wasan da aka fafata tsakanin ɗan wasa Tyson Fury da kuma Daniel White a shekarar 2022. Filin wasan da suka fafata wasa 'yan wasannin can yana cin mutum 94,000, wanda suka shawarci masu shirya gasar ko in ce wasannin damben boxing din a ƙasar Ingila da su faɗaɗa filayen wasanninsu domin ganin an ƙara bunƙasa wasannin damben boxing. To idan kuwa muka je matakin wato matsakaita nauyi, ɗan wasan Najeriya Israel Adesanya ya tabbatar da cewa a wannan shekarar ta 2022 zai dawo fagen fafatawa a gasar UFC domin dai ci gaba da ba da gudunmawarsa a matakai daban-daban a gasar damben boxing ɗin ajin matsakaita nauyi. Shin Maryam, yake ganin wannan kira da masu shirya wasannin damben boxing a ƙasar Saudiya suka yi ga takwarorinsu na ƙasar Ingila?
Wato Malam Ashiru, ka san a duk lokacin da wani filin wasa wanda zaka ga yana cin mutane da dama, amma kuma ana buƙatar a ƙara sabunta shi, to abu na farko da zaka fara duba, wannan wasan yana da jan hankali, kuma 'yan wasan da suke fafatawa suna da ɗaukan hankali a mataki na duniya. To ya za ya ƙara faɗaɗawa a ba magoya baya da masu kallo dama su shigo filin wasa su kalla kai tsaye? Wannan abu ne na cigaba, kuma abu ne wanda zai ƙara ma samar da kuɗin shiga, Malam Ashiru. Sannan fafatawa da za a yi tsakanin ɗan wasa Anthony Joshua, na faɗa ba tun yau ba, an ga irin ƙoƙarin da Anthony Joshua tun bayan da ya rasa kan bayansa guda uku a hannun ɗan wasa Alexander Usyk, irin ƙoƙarin da ya rinka yi wajen ganin cewa ya sabunta kanshi, amma ya killace kanshi, kuma ya ci gaba da fafatawa da wasan da suka fafata da Ngannou. Kaga a wannan ma ya yi ƙoƙari wajen ganin cewa ya iya kare kansa. Gashi kuma za su ƙara fafata a wannan wasa. Mu Anthony Joshua da aka sani a da yana ƙoƙarin ya za a iya koma Anthony Joshua na da, ba wai na kwanakin baya da ya rinka yin tuntuɓe yana samun rashin nasara ba. Mu dawo kan batun ɗan wasa Israel Adesanya da amma asalin ƙasa Najeriya. Wato Malam Ashir, ka san a kwanaki shi kansa Israel Adesanya ya gamu da tsaiko wajen ganin cewa ya gaza samun nasarar da yake buƙata, har ya dakata daga fafata wasanni. To har nake na ma kwatanta a lokacin na ce yana da kwatankwacin da abin da Anthony Joshua ya na killace kansa na wasu watanni ya za a saboda idan ya dawo ya fara da kafar dama. To abin da Israel Adesanya zai yi idan killace kansa da ya na 'yan kwanaki ko kuma na watanni da aka ji shi ba a fagen wasan damben boxing bai da ba, gashi kuma a wannan karin ya ƙara yin waiwaye a dan tafiya ya dawo. To idan yawo din ya iya samun nasara.
Ya ce dab yake da dawowa a wannan shekarar da muke ciki.
Wani irin horo ya ɗauka? Shin horon da ya ɗauka zai iya bashi nasara ta farar ɗaya lokacin da ya dawo ya fara Ɗaukar hanyar da ake buƙata, saboda akwai misalin da na ba da, Anthony Joshua, lokacin da ya wannan killace kansa, da ya bai iya samun nasarar da yake buƙata ba, sai da ya ƙara samun tuntuɓe-tuntuɓe kafin ya koma fagen samun nasara. To shi kuma yana buƙata a nan Israel Adesanya ya yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewa idan fa ya killace kan nasa ya dawo fagen daga, to ya samu dukkanin dabarun da yake da buƙata wajen ganin cewa ya farfado da kansa a tarayyar Najeriya, wanda hakan ne zai ƙara ɗaga martabar ƙasa Najeriya. Kullum na sha faɗa cewa, Malam Ashiru, ɗan wasa idan yana wakiltar wasa ko kuma yana fafatawa a wata gasa, ba fa wai iya kansa yake fafatawa ba, ya rinka duba ƙasar da ya fito, saboda ƙasar da ya fito ita ma tana sa tasiri a idon duniya. Za a ce wannan ɗan wasa daga ƙasa kaza ya fito, kaga zai ƙara ɗaga martabar ta. To in dai har dai duk mai yiwuwa wajen ganin cewa ya iya samun nasara ya da martabarsa, to tabbas hakan zai ɗaga martabar ƙasa Najeriya a fagen wasan damben boxing na masu matsakaicin nauyi.
To wannan haka yake, Malam Nura, na ji mahangarka kafin mu tafi matakin ƙasa kai tsaye.
To ka san shi ma damben boxing yawanci kamar yadda ƙwallon ƙafa take, ka ji an ce League One, League Two ko waye, ka san shi ma irin su UFC, WBA, WBO, YTC, duk irin waɗannan su ma haka suke. Za ga mataki mataki ne. Kamar
Kaga su Joshua ɗin suna fafatawa na nauyi, ga su UFC matsakaita nauyi.
kaga su Yawwa, to shi kuma wancan kaga suna fafatawa a nauyin da bai kai waɗannan ba. So irin waɗannan ne yawanci.
Kaga Misali idan ka ce Francis Ngannou, kaga matsakaicin nauyi yake fafatawa, lokaci ɗaya da ya je jagoranci na masu nauyin kuma ga abin da Na
sai ya koma. To dama haka ne ai. Wani shine na gaya ma kamar tsarin ƙwallon ƙafa ne, amma sai ka shiga ciki zaka gane su ma ya salon su yake. To Israel Adesanya yanzu sai mun masa fatan alheri cewa karsashinsa ya dawo, amma ko kwanan baya da ya ɗan yi rashin nasara kwanan nan, ba fi mako 2 ko 3 ba, kaga ya yi rashin nasara da ya dawo ɗin. To fatan mu dai ya gano bakin zaren. Wancan kuma zaka ga da yawanci wasannin nan a Saudiya ake ta fafata su a Saudiya, musamman farkon shekara nan da shekarar da mafi yawan wasannin a Saudiya ne. Yanzu ne wannan watannin aka dawo ana fafata a nan Birtaniya, wanda dama can kaga a Ingila da America ake fafata, Saudiyan ta karɓa. To za ta ga kamar filayen wasanninta sun fi na Ingilan girma, saboda yanzu mutanen da suke sha'awar kallon damben boxing, filin wasa na Wembley yayi kaɗan. Amma shi Bature ba wani abin wahala ba ne ya gyara ma fili ko ya ɗan buɗa wani, ko ba sai an rushe an yi kaza ba, zai iya buɗe shi. Filayen ƙwallon ƙafa ma akwai da yawa yanzu wanda za ga an buɗe su an sake. Tottenham ta buɗe nata wanda ta ari Wembley ɗin ma. Yanzu Nou Camp an gyara shi, Santiago Bernabeu an gyara shi, da ana yi. Sai ka buɗe, yawwa, sai ka buɗe wanda sai ka buɗe shi, sai ka ƙara masa mutane. Yana cin 90,000 sai ga ya koma 110, ɗari da wani abu. So da haka wannan shawara ce mai kyau, musamman Ingila, America da yanzu a karɓi wasan damben boxing. In ka ga yadda ake tururuwa a cika filin, kai ba za ka zata ma filin ƙwallon ƙafa ba ne wala in ana fafatawa. Sai an tashi an gyara, sai ka ga ashe filin ƙwallon ƙafa ne. So kira ne mai kyau. Kuma Anthony Joshua da Devos na ganin cewa kamar wataƙila za a ce shahara, amma gogewan ma bata zo ɗaya ba gaskiya. Ka gane, duk da dai ba rana ce da aka tsayar cewa rana kaza lalle lalle za a fafata ba.
A ranar 21 ga watan da za mu shiga.
Za mu shiga. To kaga akwai sauran kwanaki, amma dai Anthony Joshua wannan kamar ana haɗa ne don ya murmure ya dawo da abubuwansa da ya rasa.
Ka san Alexandra Oshiri Da shi za a yi wasan ya janye.
Oshiri. Ya janye, ce ba zai yi ba, waɗannan suka shiga. Kullum su biyu ne ma, sai wannan ɗin ya zo ya shiga. To muna fatan dai Anthony Joshua a ce karsashinsa ya dawo, abubuwan da ya rasa musamman a Saudiya, a Ingila, ya tabbatar cewa har yanzu yana nan ɗin.
To tabbatar har yanzu yana nan ɗin. Bari mu dawo fage na wasan ƙwallon ƙafa. Malam Nura Akarami Tarauni, musamman yadda aka yi sabon angon a tawagar Super Eagles ta Najeriya, Bruno Labbadia, wanda yanzu dai babban aikin da yake gabansa shine ya za a iya samar wa Najeriya tikitin fafatawa a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekarar 2025 da ƙasar Morocco za ta karɓi bakonci. Kana ana buƙatar ya samar da tikiti musamman a gasar cin kofin duniya ta 2024 da ƙasar Amurka, Mexico da Canada za su karɓi bakonci. Kuma gashi ko mako ɗaya bai fi mako ɗaya bai rage musamman a fara fafatawa ko a ci gaba da fafatawa a wasannin share fage na shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka, wanda a ranar 7 ga watan da za mu shiga, idan ban yi kuskure ba, za mu karɓi bakoncin ƙasar Benin. Kana a ranar 10 ga watan za mu tafi birnin Kigali domin kaiwa ƙasar Rwanda ziyara. Shin ya kake ganin Bruno Labbadia, wannan tarin ƙalubalen da yake gabansa?
To gaskiya wataƙila zan ce In an samu duk abin da ake so, duk da yanzu ba na so in yi dogon magana a kan shi, saboda baka san kwantiragin shekara nawa aka bashi, nawa ne a bashinsa da yake ɗauka.
Ga dai shi Alƙawarin shi ma da ya zai duk mai yiwuwa domin samun waɗancan
abubuwa. Samun waɗannan tikitin. To wani abin sai kaga wani kwantiragi aka bashi, sannan ka sanya ma aikinsa zai tafi.
An ce wai Later son.
Eh, abin da suka ce kenan kawai dai sun gabatar da shi, sun ce ragowar bayanai za su fito daga baya. To Labbadia akalla za mu ce yana da gogewa ta nahiyar Turai, ba ta nahiyar Afirka ba. Tsohon dan wasan Bayern Munich da su Frankfurt suka Kaiserslautern, kuma ya fafa ya jagoranci Frankfurt din ma dan shekara ɗaya biyu.
Bayer Leverkusen, su Stuttgart.
Yawwa, su Kaiserslautern, su Stuttgart.
Darmstadt.
Ya wakilci Stuttgart, ya yi kocin na Stuttgart shekara ɗaya ko biyu ma da Darmstadt, gaskiya ne.
Darmstadt.
So kaga yana da gogewa.
Kaga ai shi ne aikinsa na ƙarshe ma.
Yawwa, Darmstadt. Bare kenan. Kaga yana da gogewa 2023.
2022 zuwa shekarar
To za mu ce yana da gogewa, amma bai taɓa aiki a nahiyar Afirka ba. Ka gane, amma watakila Najeriya, tunda 'yan ƙasar Germany sukan iya zuwa Najeriya kuma Su na bakwai su bada abin da ake tunani.
Na bakwai.
Yawanci duk 'yan ƙasar Germany ne suke zuwa, amma da yawa za ga yawanci shekara ɗaya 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 ɗaya, in ka cire Ro wanda ya shekara kusan 4 ko 5 ma ina jin, tun wajen 2015 har wajen 2020 da ya samu wannan damar. So shi ma muna fata a ce an bashi dama mai yawa, amma wasan farko da zai yi ni auna shine kalubalensa. Benin, Ghana draw ne. Mun je a gasar cin kofin duniya ya doke mu, na share fagen cin kofin duniya ya doke mu.
Wasan share
Yanzu kuma gidanmu za su zo. Wannan wasan farko ne na cin kofin nahiyar Afirka, wasa ne mai ƙalubale. Ghana draw nan ya faɗa, ya ce ya san Najeriya ciki da waje, kuma muka je tabbatar cewa ya san Najeriya. Yanzu sai dai mataimaka irin su Eguavoen ɗin su taimaka wa shi Labbadia cewa ya san ya Najeriya take ciki, ya kuma wasanni a Afirka. Amma har yanzu ba shi da wani dangantaka da 'yan wasan da abubuwa da za a ce ya samu wannan gogewar da har zai iya fafata wasa. Kawai uzurin da za ka yi cewa babban mai horaswa ne, wataƙila 'yan wasan duk wanda kake so ka ga wani abu nashi baka buƙatar sai ka yi wannan. In ka zauna kawai zaka kalli wani kowa inda yake, so kowa ka sanya za ka yi amfani da shi da kuma mashawarta. So wannan zai taimaka wa Najeriya, amma ƙalubalensa na farko ma waɗannan wasannin guda biyu, Benin da Rwanda, su ne yanzu ƙalubalensa da 'yan bal ɗin da aka kirawo. Duk da na ce ba matsala za su bashi ba, babban mai horarwa ne, 'yan bal ɗin Najeriya kuma yanzu ina jin ko kai aka ɗauka za ka iya cewa wane da wane da wane ko 'yan abubuwa.
Ni ma da dukkanin girmamawa a gare ni. Eh. Ko ba haka ba?
Wace girmamawa? Kai mai horarwa ne.
A to ai da dukkanin girmamawa, amma dai ai ina bibiya, zan yi ƙididdiga in ce wane yana da ƙoƙari, wane yana da ƙoƙari.
To shi kenan, na ji. To ko kai aka ɗauka da dukkan girmamawa.
Da dukkanin girmamawa a gare ni. Na'am.
To gaskiya ina ganin cewa Labbadia zai ba wa Najeriya gudunmawa. Amma na gaya ma muna da batutuwa da yawa, watakila sai mun ji wani kwantiragi. Abin da ya fi bawa shine tunda ka ƙi ka kawo Hervé Renard, wanda watakila abin shi har aski ya zo gaban goshi akan albashinsa aka samu, sai mu ji shi nawa kake bashi Labbadia, sannan kwantiragin shekara nawa zai sama, me alƙawuran da aka yi a fefa na agreement din, yarjejeniyar wanne aka yi, kamar wanda wancan ya ce zai je wa Najeriya mataki na uku, shi me yasa wa Najeriya? Wannan bayanin da wani iya yi wa 'yan ƙasa bayani ne kawai na ƙarfin gwiwa da abubuwa, amma abin da zai fito a cikin kwantiraginsa shi muke buƙata, watakila sannan ne sai mu ga kuma ina ne za mu faɗaɗa.
To wannan haka yake, Maryam, bari mu je teburin 'yan talla mu karɓi waɗannan saƙonni guda biyu. Alabashi da zarar mun dawo sai mu kalli wasu ƙungiyoyi da suke ci gaban shirye-shirye, musamman fafatawa a gasar Premier ta Najeriya, kama daga mai daraja ta farko zuwa mai daraja ta biyu, sai kuma mu tsallaka mataki na nahiyar Turai. Masu sauraro, a dakace mu.
Ina masu son koyon ingantaccen Turanci a sauƙaƙe? Ku nemi littattafan MM suna nan a kasuwa da shagunan sai da littattafai. Shahararriyar makarantar nan wata ta fice wajen koyar da ingantaccen Turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary school, IJMB, diploma, NCE degree ko ma'aikata masu son koyon Turanci ko ƙara inganta Turancinsu da literature ga maza har
Shiri ya nisa, Allah ya amsa, bishiyar mu za ta yi rassa.
Mutumin kirki mai aiki ba mamaki, mu ja birki mu ƙara masa maki.
Honorable Danjuma Badawa, mun gode masa da ya amince ya amsa kiran al'ummar karamar hukumar Nasarawa na tsayawa shugabancin karamar hukumar a zaɓe mai zuwa.
Ayyukan gani, taɓawa da ji za su shiga gidan kowa babu ji.
Dan ya zama shugaban karamar hukumar Nasarawa. Cece kuce ya ƙare don ci gaba ya tare.
Ina mata da mazan karamar hukumar Nasarawa, to ga damar naku, jinin mai kishin Honorable Danjuma Badawa. Don haka Nasarawa a barwa matashi.
Tashin tashinar da za ta ture tukunyar ɗora roman dimokuraɗiyya a karamar hukumar Nasarawa.
Wanda muke fatan ɗagawa mu kwankwada, mu ma mu san ana yi da mu.
Allah ga matashi, tashi shi ka ɗora shi a shugabancin karamar hukumar Nasarawa. Jajirtacce ne kuma masoyi mai koyi da
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso
da kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida.
Wannan sako ne daga cincirin dandazon cikowar masoya kuma magoya bayan Honorable Danjuma Badawa a shekarar 2024.
To masha Allah, barkamu da dawa kai tsaye daga teburin 'yan talla, wanda kuma labaran za su ɗora duka dai a mataki na wasan ƙwallon ƙafa. Malam Nura, ƙungiyoyi da Maryam na ci gaba da shirye-shirye kama daga mai daraja ta farko zuwa mai daraja ta biyu a gasar Firimiya ta ƙasa Najeriya shekarar 2024 zuwa shekarar 2025, inda tsohon mai horar da tawagar Super Eagles, Coach Samson Siasia, ta tabbata shi ma ya haɗe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mighty Jet da ke can birnin Jos ɗin jihar Plateau domin dai jagorantar ta a mataki na mai horarwa bayan dakatarwar da hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ta mai a baya. Amma dai yanzu ta tabbata ya dawo zai ci gaba da aikin horarwa. Da idan muka tsallaka, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enyimba ta sanar da cewa ta rabu da 'yan wasanni akalla 13 a ƙoƙarin da take yi na fafatawa a gasar zakaru ta nahiyar Afirka mai daraja ta biyu da kuma gasar Firimiya ta Najeriya shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. 'Yan wasanni ne dai da dama, manya da matsakaita, daga waccan ƙungiya a Enyimba ta fitar da sanarwar sun rabu da ita. Wasu 'yan wasannin sun koma mabambantan ƙungiyoyi. 'Yan wasanni 13, Maryam, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enyimba ta rabu da su, ciki akwai irin su Imboma, akwai irin su ɗan wasa Ojo, duka suna cikin 'yan wasannin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enyimba ta rabu da su a daidai wannan lokaci.
Wato Malam Ashiru, ka san tun kafin dama fara wata gasa, a bisa al'ada muna gani a nahiyar Turai yadda ake, har ma a tarayyar Najeriya, cewa ƙungiyoyi suna yin kwaskwarima, za su rabu da wasu 'yan wasan sannan kuma za su iya ɗaukan wasu 'yan wasan domin yin kwaskwarima ga ƙungiyoyinsu, duka dai domin tunkara abin da ke gabansu. Wannan ƙungiya ta Enyimba za ta fafata a gasar zakaru ta nahiyar Afirka mai daraja ta biyu, kaga kenan za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewa ta yi kwaskwarima a wannan ƙungiya, kama daga sallamar wasu 'yan wasan da kuma raba gari da wasu, wajen ganin cewa ta ba wasu dama domin su ma su iya bata nasarar take buƙata. Wannan ba wai sabon abu ne ba. Amma fata da buri, Malam Ashiru, duk ƙoƙarin da wannan ƙungiya za ta yi ta yin ba mu bai wuce muga ta da mu kunya a matakin nahiyar Afirka ba. A tarayyar Najeriya za mu ci dama nan kungiyoyi suna da dama, gasa ce ta cikin gida, amma inda muka mai da hankalinmu akai bai wuce gasar zakaru ta nahiyar Afirka ba, waɗanda za su iya sama mana nasarar da muke buƙata. Rabon da a ce Najeriya ta ɗaga wani kofi a matakin nahiyar Afirka a waɗannan kungiyoyi da suke fafatawa, kama daga mai daraja ta farko da kuma mai daraja ta biyu, kaga an kwan biyu. To ya kamata a ce waɗannan kungiyoyi su yi sauye-sauye na ganin cewa sun iya sama mana, ko da a ce ba mu kai wasan, wato ba mu iya daga wannan kofi ba, a ce yau Najeriya ta kafa, ta ƙara kafa, wato kafa tarihi, mun je wasan ƙarshe an fafata da mu a kokawar ɗaukar kofi, amma ba wai tun a mataki na 'yan 16 zaka ga dai ba dai ma kaiwa can ciki yadda ya kamata, ka ga an iya cire ƙungiyoyin Najeriya. To ya kamata a ce waɗannan ƙungiyoyi su yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewa sun kawo sauyi domin Najeriya ta iya samun nasarar take buƙata a wannan gasa ta zakaru ta nahiyar Afirka.
Malam Nura, ya kake ganin manyan masu horarwa da ake samu musamman a gasar Firimiya ta Najeriya mai daraja ta biyu? Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau a jiya ma sabon mai horarwarta Salisu Yusuf ya fara ɗaukan horo tare da 'yan wasannin. Ga Samson Siasia a Mighty Jet, ga irin su Audu Mai Kaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourists. Ya kake ganin darajar gasar NNL a kakar da za mu shiga?
Wannan yana nuna ma cewa yanzu gasar za ta ƙara bunƙasa, ido zai koma kanta. Akwai mai horarwa da na ɗan manta wace ƙungiya ya koma, Paul Opo. Shi ma akwai ƙungiyar yawwa.
ta Grassroot ne ko?
Shi ma ya koma wannan ƙungiyar. Kaga shi ma babban mai horarwa ne. So ana samun shi ne.
Sporting Lagos, Kano Pillars.
To kaga ana samun irin waɗannan masu horarwa suna dawowa gasar. To gasar za ta ƙara bunƙasa, za ta ƙara ƙarfi. Dan manyan masu horarwa su suke zuwa su bunƙasa gasa. Mun ga yadda ake haɗa manyan masu su Conte, su Allegri, su Mourinho suka haɗa a Serie A. Kaga yadda gasar ta yi. To kaga irin su Jurgen Klopp, su Pep Guardiola, haɗuwarsu a gasar Premier, za ka ga gasar ta ɗan yi zafi. Zuwan Jurgen Klopp ga Liverpool, za ga bayan shekaru da ta shafe ma bata zo gasar zakaran nahiyar Turai ba, amma an dawo damawa da su. So wannan ya sa gasar yanzu na ganin mai daraja ta biyu za ta bunƙasa, ido zai dawo kanta, kuma hakan zai ba wa 'yan wasanni da dama na komawa cewa ba lalle sai ka fafata a nan ba, nan ma in naje za a samu abin da ake so. In dai mai horarwa da yake da gogewa a ƙasa zai koma can, to ya kai ɗan wasa da ka buga Premier bai fi shekara ɗaya ba kawai zaka ce ba za ka dawo ba. Wannan zai sa 'yan wasan su ma za su dinga zuwa masu daraja ta biyun suna taimakon su wajen hawowa. Kasan ɗaya daga cikin matsalar shine ɗan wasa yana ganin ya buga Premier ba zai iya koma ƙasa ba. Amma yanzu mai horarwa ya zo, to kai ma in ka zo za ku ba da gudunmawa ku ɗago ƙungiyar. Sannan wancan batun na
Enyimba?
Enyimba da kake faɗa, duk shekara ƙungiyoyi a Najeriya sai ka ga an ɗau mutum takwas, 10. Yanzu ƙungiyoyi irin su Lobi, irin su Plateau, su Enyimban, su Pillars, su El Kanemi, duk za ga an ɗau mutum 10, an ɗau mutum takwas da waye. A'a, ina ma misali ne kawai ƙungiyoyin. Ina ma misalin ƙungiyoyin. Wannan yana da amfani, amma ba zai yiwu a ce duk shekara ba. Ko bara a teburin nan mun ka Enyimba sun ɗau mutum ya kai 10 ko bara. To yanzu kuma ka rabu da 13. Dole a cikin na baran nan fa akwai wasu da yawa da ka rabu da su. Me yasa? Wannan ba inda ake ganin rashin amfaninsa shine, shi yasa yanzu muka daina tasiri a gasar zakaran nahiyar Afirka. Ba yadda za a yi ka sayar da sababbin 'yan wasa, ka ce irin su Zamalek, irin su Mamelodi Sundowns, su Al Ahly, su Al Hilal, da za ka ga mutum ya kai shekara 5 a ƙungiyar. Ka gane? Ka duba wannan ƙungiyar ta
Ko shi yasa gasar nahiyar Afirka take wa ƙungiyoyin Najeriya
Eh, shine abin da dama na gaya ma, a nan inda matsala take. Ka duba ƙungiyar nan inda irin su Percy Tau ɗin nan suke na South Africa. Mutum ya shekara kusan 7, 6 a ƙungiya Mamelodi Sundowns. To dole ya baka abin da kake so. Ya zo ɗaya, ya zo biyu, ya zo na uku, an samu abin da ake so, teamwork. Amma ka saki 10, kaka 10, baɗi ma 10, kaka 10. Ba za a taɓa samun abin da ake so ba. Gasar Premier kawai muke ta tserere. Da mun je yanzu za a ga sama da shekara 10 ko 15 ba wata ƙungiya da ta ƙara zuwa wasan ƙarshe. Sai ka ga da mun je iya dagiyar da za mu sai a Tun Enyimba wajen 2004 ko da shida da ta samu wannan nasarar.
Tun Enyimba ɗin dai.
To wannan gaskiya shine babban matsalar da yake bamu. Duk shekara kwantiragin shekara ɗaya yayi kaɗan. Ɗan wasa ga yaro ɗan shekara 21, 20, sai ka ji an ce ƙungiyar ta bai shekara ɗaya. Ba abin da zai yi. Baɗi sai ka ji ƙungiyar tana, akwai abubuwa da yawa a league ɗin Najeriya.
Shekara 9 ya ƙara a Chelsea.
A ƙungiya da yawa suna da shekara 4, shekara 5, in an sai mu za ka shekara 4 da yawa kafin ka ji wannan na gaya ma a nahiyar Afirka. A nahiyar Turai kan ka ji mutum ya sa shekara ɗaya sai ya wuce shekara 32 zuwa 33. Shine za a dinga ƙara ma ɗaya, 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 ɗaya. Amma in aka kawo mutum miliyan 20 za a sai mutum ka ga ya sa shekara 5 da yawa. Saboda ana tunanin cewa in bai yi wannan shekarar ba baɗi zai kama. Amma a Nigerian League ne ake fara mutum zai ma signing ya sa hannu cewa ƙungiya ta ɗauke shi. Sai ya yi wata ɗaya, wata biyu ma, Malam Ashiru, kuma ƙungiya ta sallame shi, ka neme shi ka daina ganin sa. Ka gane? Kar ka manta.
Tare da cikakken bayani.
Ba wani, ai dama abin da ya sa ta bayan gida aka ɗauka kuma ta bayan gida za a rabu. Bari in baka misali, akwai ɗan wasan da ya zo daga Rivers, Kano Pillars bara. Ka gane? Ai har mun fara ganin sa, ana fitowa da shi a masu jiran ta kwana da waye. Amma an neme shi daga baya sai aka rasa shi.
An ce ba a gama cimma yarjejeniya
Ba a gama cimma yarjejeniya ba, amma har ka fito ka ce an ɗau ɗan wasa. Kar ka manta an nuna ɗan wasan an ɗauke shi. Kuma har a fili ma an fito da wannan ɗan wasan. To duk ba a gama ɗauka ba. Akwai abubuwa da yawa a garin Najeriya da ka gani wasu in aka ce fito da su za a yi, wataƙila masu shirya gasar su ce ka kunce musu zani a kasuwa. Amma dai mu kiran mu duk muna yin wannan ne saboda mu ga an gyara, ba sai ka kamo bature ba. Amma nahiyar Afirka da muke gogayya da su, mu ga ka kamo su in sun yi 100, Mu ga Najeriya za mu iya yin 80. Shi yasa muke kawo irin waɗannan misalan, amma ba wai league ɗin Najeriya, a'a, league ɗin mu namu ne. Ga abin da za mu yi so muke a gyara shi, kuma namu ne a ciki dai. Dole wanka ko ƙaninka ko babanmu duk su ne dai a ciki. To so muke a kawo gyara, a gyara shi gaskiya.
To wannan haka yake. Bari mu shiga mataki na nahiyar Turai, kuma ƙasar Ingila za mu fara da ita, gasar Carabao ta ƙasar Ingila shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Masu sauraro, a dakace mu. To kai tsaye daga ƙasar Ingilan, a jiya Maryam akwai wasanni da dama da aka fafata, musamman wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolverhampton Wanderers, kuma Wolverhampton Wanderers ɗin ce ta huce zuwa zagaye na gaba, inda ta samu nasara da ci 2-0. Haka zalika wato bugun da kai sai mai tsaron raga ya raba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wimbledon da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich ci 3-2. Sai Cardiff ta yi rashin nasara a hannun Southampton da ci 5-0, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham ta samu nasara akan Bournemouth da ci 1 mai ban haushi. Haka zalika Nottingham Forest ta doke Newcastle a bugun da kai sai mai tsaron raga da ci 2-1. Kafin mu je ga yadda aka raba jadawalin zagaye na gaba.
Wato Malam Ashiru, ka san wannan gasa ta ƙalubale ta ƙasar Ingila za mu iya cewa tana da bambanci da gasar Premier, domin wannan gasar za ga ƙaramar ƙungiya ta zo ta iya karawa da babbar ƙungiya a wannan gasar, ko kuma an iya samun nasarar da ake buƙata. Wasannin da aka fafata, Malam Ashiru, abin da ya fi bani mamaki ya daure min kai, ka san rabon da a fara wannan gasar a farko farko har an ringa kaiwa ga bugun da kai sai mai tsaron gida a wasanni da dama an kwan
Da an canza da sai an tafi zagaye an kai waccan ƙungiyar ziyara.
Amma kuma kaga yanzu an dawo an fara fafatawa, an kai bugun da sai mai tsaron gida har wasanni guda biyu an yi makamanta. Kaga kenan an fara ɗaukan sabon salon da ya kamata a ce tuntuni dama an riga an ɗauke shi, kuma hakan zai ƙara ƙarfafa gasar. Ƙungiyoyi da dama za su iya samun nasara, saboda za ka ga ƙungiya ta iya samun nasara ko kuma ta yi ba sun tashi can jaras, amma kuma idan aka ji wasa na gaba wannan abin da zaka ga an yi, kaga ƙungiya ta zo ta yi rashin nasara, to wannan abin yana taɓa ƙungiyoyi. Amma wannan salon da aka ɗauka kaga zai samar da ci gaban da ake buƙata.
To wannan haka yake. A Malam Nura, mu kalli yadda aka raba a zagaye na 32 a gasar ta Carabao, inda akwai wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Watford za su fafata. Haka zalika Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham, Arsenal da Bolton, Manchester United da Barnsley, yayin da Coventry da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, West da Leicester City, Brentford da Orient kenan, yayin da Blackpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield Wednesday, Preston da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham, sai Everton da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton, QPR da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace, Stoke da Feyenoord da Brighton da Wolverhampton Wanderers, Wimbledon da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle, yayin da Chelsea da Barrow za a fafata.
To duk wasannin da ga yanzu kamar zagaye na biyu ne har yanzu.
Zagaye na biyu, zagaye na 32.
Da biyu za ga bata ɗau nisan da za a ce wasannin sun fara ba da, duk da an ce na ƙalubale ne, amma har yanzu ga akwai 'yan matakin aji na biyu har da na uku duk suna cikin gasar.
Malam Nura, ba shine damar ba babba ta kalubalanci ƙarami ƙarami.
Eh, amma da wahala gaskiya, da wahala a ce dan aji na uku ya zo har ya kalubalanci irin su Manchester City, irin su Chelsea, duk wanda za su fafata da su
a baya, amma dai abu ne mai wahala.
Ma wahala gaskiya, dan ɗaya biyu ana iya samu, wata ƙungiya in ta samu ta yunkuru ana samu, amma a wannan matakin gaskiya musamman irin su Chelsea, su Manchester City, su Manchester United da za su yi da Bolton, gaskiya da wahala a ce ƙungiyoyin sun mamaye su a yanzu, saboda kowace ƙungiya yanzu ta dawo gasa tana kan ganiyarta. Ka gane? To ni bana ganin cewa yanzu abin zai ɗau zafi. Watakila in an gama wannan an shiga mataki na 16, to wannan matakin shine matakin da zaka iya ganin Manchester da Chelsea, wane da wane da an haɗa a wannan. To shine ƙalubalen yake farawa daga nan. Amma irin ƙungiyoyi irin su Leicester wanda dama bara kuka mun san ku tare muke da ku, ba abin matsala ba idan kaga wata ƙungiya ta doke ta. So za mu jira zuwa zagaye na 16 mu ga ya abubuwan da su
To bari mu je ga sallah liga ta ƙasar Spaniya. Ka san fa su can sun riga sun shiga mako na uku shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Masu sauraro, a dakace mu.
To kai tsaye daga gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, wasanni bakwai dai a jiya aka so a fafata, amma dai an ɗage wasa guda tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis da Getafe, yayin da Athletic Bilbao ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia ci 1 mai ban haushi. An tashi wasa 0-0 Leganes da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Valladolid, yayin da Atletico Madrid suka yi kunnen doki da Espanyol 0-0. Haka zalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad ta yi rashin nasara da ci 1 mai ban haushi a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves. To a wannan rana akwai cikamakon wasanni guda biyu, duka dai wasa mako na uku kenan a gasar La Liga din ta ƙasar Sifaniya. Girona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna da misalin ƙarfe 6 na yammaci, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Las Palmas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sai dai babban mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din Carlo Ancelotti ya yi wasu batutuwa inda ya ce har yanzu ba zai taɓa ƙalubalantar sabon ɗan wasansa ba Kylian Mbappe na rashin iya jefa ƙwallo a wasanni guda biyu da ya jagoranci ƙungiyar, musamman a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. Duk da kushe da wasu magoya bayan suke ci gaba da yi akan wancan ɗan wasa na har yanzu ya kasa jefa ƙwallo a gasar La Liga wasanni biyu da ya jagoranta, wasu suna ganin sabon ɗan wasan Barcelona Dani Olmo da aka siyo a wasansa na farko yana zuwa ya taimaka har ma ya jefa ƙwallo a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, amma dai wancan mai horarwa ya kore waɗancan maganganu da wasu magoya bayan suke yi akan ɗan wasa Kylian Mbappe.
Ka san Malam Ashiru, dan wasa Kylian Mbappe yanzu ya shiga gasar La Liga kuma a yanzu ya fafatawa yake ya saba, wato ya fara fafatawa. Ba za mu ce kai tsaye dan wasan zai iya ta farawa da kafar dama ba. Ka san kowane dan wasa da irin yanayinsa, sai ya fara sabawa da yanayin ƙasar kafin kai tsaye kaga ya ɗau salon yadda suke fafatawa har ta kai ga ya iya jefa ƙwallo. Tun da shi kansa maganar da mai warware na cewar ba zai kalli wancan farce-farcen da magoya baya suke yi akan wannan dan wasa Kylian Mbappe ba, kaga kenan shi kansa akwai tunanin cewa zai ba shi lokaci a wasu wasannin cewar zai iya ba da nasarar da ake buƙata wajen jefa ƙwallo ko ba zai yaka ba kafin ya alƙalanci akan wannan dan wasa. Kaga abu ne wanda zamu ce mu jira mu ga lokaci wani irin furuci shi kansa mai warware nan gaba zai akan wannan dan wasa Kylian Mbappe, tunda wasanni ne guda biyu kuma yanzu aka fara wannan gasar, kaga akwai sauran rana a kaba. Shin a nan gaba zai iya samun mata nasarar da take buƙata? Kaga idan aka ce har zai iya samun nasarar da ake buƙata, to a nan gaba ne zamu gani. Kaga dole abin jira ne a nan a jira a ga ya wasannin za su kasance tsakanin wannan dan wasa Kylian Mbappe.
To Nura, tun ranar 3 ga watan Agustan shekarar 2001 rabon da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Las Palmas ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid har izuwa wannan lokaci, shekaru kusan 23 kenan rabon da waccan ƙungiya ta samu nasara akan Real Madrid. Ta yi mata kyau kunnen doki, musamman yadda aka yi 2-2 a shekarar 2016 da shekarar 2017. Shin ya kake ganin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wasan farko kunnen doki, wasa na biyu an samu nasara, ga kuma ikirarin mai horarwa Carlo Ancelotti, ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid tana ci gaba da gyararraki, amma dai kunnen doki guda biyu, nasara ɗaya a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya wasa mako na uku?
To, na fara da Atletico Madrid, kullum sai in rasa ina wannan matsalar take faruwa ne. Zaka ga Simeone ya tara 'yan ƙwallon ƙafa a ƙungiyar, amma duk ran da aka ce zai yi da ƙaramar ƙungiya a gasar La Liga, to ranar ba zaman lafiya.
Espanyol ƙarama.
Ƙarama ce mana, ai ba za ka haɗa in aka ce ƙarama ba ana duba sunan ƙungiya ko na ana duba 'yan wasan da suke cikin ƙungiya. In ka ɗauko ɗan wasa ɗaya ma a Atletico Madrid zai sai Espanyol gaba ɗaya har masu horar wasu. Ɗan wasa Alvarez, kuɗinsa kawai in ka sa ba wanda aka saya Espanyol ya kafan miliyan 20. Ka gane? To kullun ƙalubalen ka gani yanzu daɗa gyara ake, har yanzu neman 'yan ƙwallo yake, amma kuma har yanzu ƙalubale, kunnen doki biyu, nasara ɗaya a wasa uku da ya fafata. To Ai ko yanzu aka fara, ai da safe ake kama fara.
Ba kamar yanzu aka fara ba.
Irin wannan ƙungiyoyin da kake bin irin su Real Madrid, su Barca, su ne za a ce yanzu aka fara, saboda duk wuya duk rintsi sai sun je wannan inda suke so. Amma kai yanzu ne za ka yi, kar ka manta bara Girona irin wannan ta fara da wuri ta je matakin da take. To Atletico Madrid duk shekara sai ka ga dai tarin yan bal ɗin, wani ma sai ka rasa ina aka nemo shi aka sa, sai an sa kuma za ka ga ba laifi, amma an kasa gano amsar me yasa an haɗu da ƙungiyar da bata kai ta ba, kullum take ba shi matsala, ya kasa nemo ina mafitar take. Wannan ni wasan jiya gaskiya na kalle shi kuma ya ɗan ban mamaki. Shi Simeone ɗin ya kasa canja abu ɗaya da kullum kake yi, ƙungiyar ta ƙi sauka daga kansa. Wannan tarewa da abubuwa ɗin kullum ka ƙi sauka. Ƙungiya kamar Espanyol da
Ganin kamar philosophy ɗinsa ne.
Shi ne abin da na gaya. To ai sai ka canja. Wani lokacin philosophy ɗinka in ya ƙi karɓa, 'yan wasan sababbi ne, ba na da ba ne da suke nan. Yanzu sababbi ne da yawa ka shigo da su, so ba lalle ne wani ya ɗau wannan Philosophy ɗin naka na yin ta da ƙarfi har da ake yi ba lalle wani ya ɗauka ba, sai ka canja. Amma dai yadda ka faɗa cewa yanzu aka fara, to bari mu ba shi dama cewa wasa uku kawai ya fafata, amma ya zubar da maki kusan huɗu ko biyar daga fara gasar, wanda kaga ba abu ne mai daɗi ba ga ƙungiyar. Sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Las Palmas dama ba haɗi. Las Palmas ɗin da zaka ga in ta ɗan yi ƙoƙari shekara ɗaya, biyu, uku, takan iya faɗawa ma mai daraja ta biyu ta daɗe. A shekara 20 ɗin na za ka iya sau nawa ta je ta dawo. In ta tafi sai ga ta yi shekara 2, 3 ma bata dawo ba, sannan sai ta ƙara dawowa. So ba za ka haɗa da ƙungiyoyin ba. Kuma ƙungiyoyin La Liga za ka ga zai wala ka ga wasu shahararrun 'yan ƙwallo, yawanci suna fita irin su Argentina, su waye, su nemo 'yan ƙwallon su ne dan fam miliyan 2. To ba za ka haɗa da Real Madrid ba, wanda za a kawo manyan 'yan wasa mai inganci, ba za ka haɗa da wannan ba. Ba wai na ce wannan ma, amma gogewar da masu horarwa duk da bambanci, da tattalin arzikin da albashin wanda yake ɗaukan 200 ba za ka haɗa da wanda ake bashi 70 ko 75. Aikin ba iri ɗaya bane. Ko mota ai ba za ka ta miliyan 2 da ta 800,000, ka gane, da irin taka da irin abin da nake hawa, kaga akwai bambanci. To irin waɗannan to za a fafata cikan wasa. Kuma Kylian Mbappe ne na ganin cewa yayi wuri yanzu ka kalubalance shi. Kawai dai mai horaswan ne ya kamata ya gano cewa ya zan yi amfani da shi. Abinda Vinicius yake buga shi ma shi yake bugawa, waje ɗaya suka saba bugawa. Yanzu ka ce za ka sa shi a ɓangaren da da Bellingham ne yake fafatawa. Mbappe ba zai iya tsama a wannan wajen da kake so ya zauna ma ba. Dan bal ne da yake so ya karɓa ya kai. To in ka ce za ka zaunar da shi ba zai iya ba. Kai mai horo a matsayinka na babba, kai za ka nemo hanyar da za a warware. Ko wancan wasan zaga su uku duk suna nan, amma an kasa yin bal ɗin, sai da ƙananan yaran nan suka shigo sannan ma bal ɗin ta Ya jinjina musu.
Ya jinjina su Brahim Diaz.
So za ga Mbappe ɗin da shi da Vinicius da Rodrigo, kamar abin da ake so kai komo, interception ɗin yana bambanta, ba kamar yadda suka sani da ba. Shi yasa na ce ma yawwa, haɗewa, sai kaga inda wane zai zo, wane ma ya zo gun, sai a rasa.
lokacin haɗin
Shi yasa na ce mai horo da yayi dabara, Mbappe yanzu ya zo sai ka ajiye shi, sai ka fara yadda kake yi. An kai minti 60 haka sai ka sa shi, akalla zai ba ƙungiyar wani abu, kuma a hankali yana karantar ya abubuwan suke. Amma dai yanzu aka fara, kuma Real Madrid Real Madrid, Ancelotti Ancelotti ne. So ba wani ɗan wasa da zaka ce ya zo Real Madrid ya kasa kaza, ya kasa kaza, tunda shi ba irin sa Hazard bane da za a ce rauni ne. In dai yana bugawa, to Mbappe za a samu fiye da abin da aka samu akan Bellingham.
To bari mu je ka fage na zawarcin 'yan wasanni, amma za mu fara da 'yan wasanninmu na gida Najeriya. Mai tsaron raga na tawagar Super Eagles Stanley Nwabali ya ƙara kwantiragin shekaru 3 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chippa United da ke can ƙasar Afirka ta Kudu. Kwantiragin shekara 3 wannan ɗan wasa na Najeriya ya ƙara a waccan ƙungiya. To mu dawo ga mai tsaron baya shi ma dai na Najeriya ɗin, Benjamin Tanimu, yayin da shi ma yake samun zawarci daga wasu ƙungiyoyi daga ƙasar Ingila wanda ba a bayyana sunansu ba. Amma dai daga matakin nahiyar Afirka wancan ɗan wasa yana samun zawarci daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Zamalek da ke can ƙasar Egypt, yayin da Ademola Lookman har yanzu hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool suke ci gaba da zawarcinsa. Dan wasa Victor Osimhen, hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea sun mika ta yi a hukumance ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Amma fa sai dai hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta ƙasar Saudiya na neman yin wuf da wancan ɗan wasa duba da irin kuɗaɗen da suka sanya masa. Amma dai tun a baya ɗan wasa Victor Osimhen yana ta cewa shi kuɗi ba za su kai shi ƙasar Saudiya ba, ya fi son rayuwar nahiyar Turai, wanda ya ce ya kwammace ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ɗin. Wanda 'yan wasannin Najeriya akalla guda huɗu ga matakai daban-daban. Dan wasa Stanley Nwabali ya ƙara kwantiragin shekara 3 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chippa United. Ga ɗan wasan baya na Najeriya Benjamin Tanimu, wanda ya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bendel Insurance ya koma ƙasar Tanzania. A Zamalek ta ƙasar Egypt na nema da wasu ƙungiyoyi a ƙasar Ingila waɗanda ba a bayyana sunansu ba. Dai Mola Lukman kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na ci gaba da zawarci.
Wato Malam Ashiru, Najeriya muna da fitattun 'yan wasanni wanda duniya take buƙatar su fito su ba da su mata su gudunmawa. Sannan akwai abin da zan ƙara duba, akwai ɗan wasa Victor Osimhen, kaka labarin sa ƙarshe na cewar ƙungiyoyi da ƙasar Saudiya bayan da Chelsea ta miƙa tayi a hukumance cewa tana zawarcin sa, su ma suna yin kutse wajen ganin cewa ya za a yi su ɗau wannan ɗan wasa. Malam Ashiru, wannan ɗan wasa Victor Osimhen ba wai kuɗin yake buƙata ba a yanzu, tarihi yake buƙata. Ba.
Ba shi da tarihin da ya kamata a ce ya ajiye ya fita daga mataki na nahiyar Turai ya koma yankin ƙasar Saudiya kai tsaye, saboda yana buƙata a ce ya ɗau gasar zakaru ta nahiyar Turai. Bayan gasar zakaru ta nahiyar Turai, akwai wasu gasannin da ya kamata a ce wannan ɗan wasan ya samu, yana da tarihin, yana da kofunan su kafin ya koma neman kuɗi. Idan ka duba wa ƙasar Saudiya, ba wai zuwa za ka yi ka kafa tarihi a can ba, sai dai ka ce ka tafi neman kuɗi. Idan dai kwa tarihi ne, sai a mataki na nahiyar Turai. Ka gani a nan ina goyon bayan wannan ɗan wasa na cewa ya ci gaba da zama a mataki na nahiyar Turai nan gaba zuwa wasu shekaru da dama. Mun ga irin su abin da Ronaldo suka yi. Ronaldo bayan tarihin da ya kafa a duniya, kowa ga irin tarihin da ya kafa. Ko a jiya ma sai da aka ba shi kyauta ta girmamawa na wanda ya fi kowa zira kwallaye a gasar zakaru ta nahiyar Turai. To kaga irin wannan, idan har kana da manyan tarihi, dan ka matsa ƙasar Saudiya, to ko da a ce ka matsa ba za fa a manta da shafin ka ba. Dole za a rinka buɗe wancan fage naka a gasar ta ƙasar Saudiya, ana tunowa da kai, kuma a rinka faɗar cewa ka yi nasara kaza. Amma yau idan baka da wani cikakken tarihi, ka koma can, manta ma za a yi da wane ne Victor Osimhen. Kaga kenan ya tsaya a mataki na nahiyar Turai, ya fuskanci abin da ke gabansa, gasar zakaru. Idan ya koma gasar Premier, ta ya zai samu kokawa fafatawa har ya daga kofi a gasar Premier ta ƙasar Ingila, ga kuma gasar ƙalubale ta ƙasar Ingila? Kaga kenan akwai babban ƙalubale a gaban shi, ta ya za a iya kafa wa'annan duka tarihin da yake da buƙata.
To wannan haka yake. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton ta rattaba hannu kan yarjejeniyar siyan mai tsaron raga na ƙasar a na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ɗan asalin ƙasar Ingila Aaron Ramsdale, bayan aminta da kuɗin da Arsenal ɗin ta sanya kan mai tsaron ragar mai kimanin shekaru wato 26 a duniya, wanda kuma kuɗin ya kai fam miliyan 25. Tuni dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton ta biya yanzu aƙalla fam miliyan 18 a matsayin farashin ɗan wasan, kuma ana sa ran ƙarin fam miliyan 7 daban da za su biya, wanda nan gaba kaɗan kafin a kammala rufe cinikayyar damar 'yan wasanni za a kammala dukkanin wasu cike-ciken takardu da wancan ɗan wasan zai koma. To mu je ga labari na gaba da yake cewa a ɗan wasan da yake fafata wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da asalin ƙasar Ingila mai kimanin shekaru 24, Jadon Sancho, na shirin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus daga Manchester United a mataki na aro, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool take dab da ɗaukan ɗan wasan Juventus ɗin Federico Chiesa, wanda mai horarwarsa Thiago Motta ya ce baya sha'awar aiki da wancan ɗan wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Ga lokaci ya ci mana, Malam Nura, kalli fagen zarcin 'yan wasannin nan, saura minti 1 ma.
To kawai Sancho, ka san dama na gaya ma cewa dai Ten Hag ya ƙara kwantiragi, yarjejeniya, to da Sancho da wancan Greenwood ba su da waje a Manchester, dole sai sun ban Manchester gaskiya. Sai dai yasa yanzu duk yadda zai lalaba ƙungiya sai ya ga Federico Chiesa, duka dai bai fi kwana 2 ko 3 kowa yake da ya canja ƙungiya ba. Daga nan zuwa ranar Litinin 12 dare kowa yake buƙatar ya canza ƙungiya. So dole daga yanzu zuwa ranar Lahadi, Litinin din, zaka ga sauye-sauye na bazata, musamman 'yan Najeriya da ake ta cece ku ce ga Osimhen, wanda na gaya ma cewa dama in dai ba Paris Saint-Germain ba, to Chelsea ne ya fi cancanta ya je, amma ni in ya baro Napoli ya dawo Arsenal da girmamawa, gaskiya Eh, dama shi lokacin na gaya ma, kuma ai na faɗa ma cewa ba ma lalle Arsenal su ba da kuɗin su karɓe shi ba.
sun fice ma yanzu ba a magana.
Sun sai Declan Rice 100, yanzu zai wahala su cire fan miliyoyi da yawa su ƙara siyan shi. Kane ga Southampton, cinikin Ramsdale, dama Ramsdale ya daɗe yana neman kamar ƙungiya, kuma sun fi so kamar zauna a ƙasar Ingila inda za a ganka. So ni ina ganin ita ma Arsenal, kaga da ta karɓi Merino, ai za ta biya bashin fan miliyan 5. To da haka ne ka'idojin.
Ya kake ganin Salim Nwabali, shekara 3?
Eh, abinda muka faɗa, kaga abinda muka sauka a Najeriya kenan. Shi kansa Maduka Okoye irin shekara 3 ya ƙara a Udinese kwanan nan. To kaga abinda muke faɗa a Najeriya, dan wasa ka ji daɗin sa amma sai ya ƙara masa shekara 1 da ƙyar. Me yasa shekara 3 zaka bashi? In ya zama saura ɗaya ka ƙara masa, in dai kana jin daɗi, in dai ba zawarci aka yi ba. Yanzu ga Nwabali wajen shekararsa 5 ko 6 a South Africa a ƙungiyar nan. To ka gani abinda muke so mu dinga gani a league ɗin Najeriya, in dai muna yin wannan, to shine muke sa ran mun fita nahiyar Afirka za a ga abin da ake so.
Karanto saƙonni.
To sakonnin dai a gurguje, wannan aka ce Mbappe zai zira ƙwallonsa ta farko a La Liga a wasan su ne daga Aisha Nasir Baba, akwai saƙon Haidar Tanko, akwai kuma saƙon Sa'ad Nasir SMB, akwai saƙon Bashir Dan Wanka, dukan kuma na godiya.
To Malam Nura.
Junior Pillars ta lallasa FC Galado da ci 3-0 a safiyar yau. Sannan mai horarwa na FC Galado din, Baba Tabes, ba shi da lafiya, yana kwance, muna addu'a Allah ya bashi nasara. Sakon ƙarshe, Abdullahi Skifa mai Filas, shugaban Nasiya Express, ya ce yana godiya ga ɗaukacin mutane, musamman na nan kasuwa, saboda ta'aziyya da aka je bisa rasuwar abokin aikin su. Jama'a, salamu alaikum.
To muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske ga waɗanda suka turo da saƙo kuma ba a samu damar karantawa ba. A nan za mu ja labulen shirin duba da mun cinye lokacin da aka ware mana. A madadin kowa da kowa daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, sai shugaban shirin baki ɗaya Goga Kasan Hanya Abubakar Sadiq, suna na Ashirin Rabi Gidan Tudu nake cewa sai an jima.